إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin ikonsa ya tara mu a wannan ɗaki daga cikin ɗakunansa bayan ƙasa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana baiwa da karɓar ibadar mu, ya mana gafara, ya sanya ga baki ɗaya mu mun dace. Kanun labarin khutba insha Allah abin da za ta tauna ɗan wani abu kaɗan daga cikin rayuwar babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar radiyallahu anhu. Dukkan mu a matsayinmu na musulmi mun karanta, mun saurari jawabai da karatuttukan malamai na tarihin wannan bawan Allah, wanda tun asali dai Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin annabawa ga baki ɗaya, sanya shi a matsayin jagora. Sa'an nan cikin jama'a gaba ɗaya Allah maɗaukin sarki ya zaɓa manzon sallallahu alaihi wasallama abokai waɗanda su ne ya yi amfani da su suka taimaka masa wajen gwagwarmaya isar da saƙo da Allah maɗaukin sarki ya bashi zuwa duniya ga baki ɗaya. Sahabbai gabaki ɗayansu sun sadaukar da kai, sun bayar da rayuwarsu, sun bayar da dukiyansu, sun yi komai da ake buƙata a yi na taimaka ma Annabi rahama sallallahu alaihi sallama da tabbatar da cewa aikin da Allah maɗaukin sarki ya bashi ya samu nasara wajen isar da saƙo. Shi ya sanya gaba ɗayansu Allah maɗaukin sarki ya yarda da su, gaba ɗayansu Allah maɗaukin sarki ya masu alƙawarin shiga aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah maɗaukin sarki ya yarda da su gaba ɗaya, kuma su ma sun yarda da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Umuman zaka iske ayoyi waɗanda suka yi magana akan sahabban gaba ɗaya, zaka iske ayoyi waɗanda suka yi magana akan wasu yanki daga cikin sahabban, sa'an nan zaka iske ayoyi waɗanda suka yi magana akan wani daga cikinsu ɗaiɗaikunsu, ko dai kai tsaye ko kuma ishara ko kuma ayyada, ma'ana tabbatar da wani ra'ayi ko kuma wata magana da ɗayansu ya yi. Daga cikin yankin sahabbai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya magana a kansu bayan su gabaki ɗayan Allah ya tabbata musu da yarda, su ne ahlu bai'atur ridwan, waɗanda suka yi manzo sallallahu alaihi wasallam mubaya, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim, zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce tabbas Allah ya yarda da muminai a lokacin da suke maka mubaya'a ƙarƙashin ashajara, ƙarƙashin itaciya, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya san abin da ke cikin zukatansu na imani. Kaga wannan yankin na sahabbai ba duka ba ne waɗanda suka yi wannan mubaya'a ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda suka musulunta farkon farkon lokaci. Sannan waɗanda suka zo daga cikin suka halarci Badar, Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da yarda a gare su, ya tabbatar da cewa su ‘yan aljanna ne. Kamar yadda hadisi ya tabbata, lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma Umar radiyallahu anhu, wani abu ya faru, wanda daga cikin sahabbai ya bayar da takarda a kai wa Makka na sanar da su cewa manzo sallallahu alaihi wasallam zai zo ka kai musu yaki, wanda yake wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam cewa an baiwa wata mata takarda, ta yi kitso ta saka a kanta, a je a karɓo takardar nan. Aka je aka same ta akan hanya, aka ce ta kawo, ta ce ba komai. Sai da aka tsananta cewa lallai idan bata bayar ba to za su abin nan za su tsiraitar da ita. A lokacin nan ta bayar da takarda.
Lokacin da aka dawo aka ga wanda ya bayar da takardar nan ya ba da labari, sai Umar ya ce to lalle wannan kan munafiki ne, a bashi umarni ya abin nan ya ɗauki mataki a kansa. Nan take manzo sallallahu alaihi ya tabbatar da cewa ahlu Badar, saboda shi wannan sahabin ya halarci Badar, ya tabbatar masa da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya dubi zukatan sahabban da suka halarci Badar, ya ce ku je ku aikata duk abin da kuka so, qad ghafartu lakum, na gafarta muku. Kaga wannan wani yanki ne daga cikin sahabbai, kuma ya tabbatar da cewa wannan sahabin ba yi munafunci ba, akwai dai dalilin da yasa yayi wanda yake na yan adamtaka. Sannan idan ka dawo ɗaiɗaikunsu, za ka iske ayoyi da suka yi ishara akan ɗaiɗaiku daga cikinsu, wanda ayoyi sun sauka akan wane sahabi, wane wane wane. To daga cikin waɗanda ayoyi suka sauka a kansu akwai shi wannan babban abokin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar radiyallahu anhu. Allah madaukin sarki yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, yana ba mu labari a cikin suratul Tauba, a lokacin da suka shiga cikin wannan kogo domin su tsira, su kuma kafirai suka bi su. Allah madaukin sarki ya tabbatar da cewa Abubakar radiyallahu anhu shine tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya ji tsoro, manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa la tahzan inna Allaha ma'ana, kar ka ji, kar ka yi bakin ciki, Allah madaukin sarki yana tare da mu. Thaniya thnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wannan ya nuna cewa darajar Abubakar radiyallahu anhu ta tabbata, har Allah madaukin sarki ya yi magana a kansa kai tsaye a cikin Alkur'ani ba wuri ɗaya ba. Sa'an nan a tarihi ya tabbatar da cewa shine farkon wanda ya musulunta. Kuma idan da za a auna imanin al'umma gaba ɗaya, aka auna imanin Abubakar shi ɗaya zai rinjayi imanin mu gaba ɗaya, saboda gaskatawan shi da imaninsa da manzo sallallahu alaihi wasallam. Abubakar radiyallahu anhu tarihi ya nuna cewa mai dukiya ne ƙwarai da gaske, ya bayar da dukiyansa domin taimaka manzo sallallahu alaihi wasallam. Al'adan sahabbai su mutane ne masu yin me ake cewa competition, gasa da juna a wajen ayyuka na alkhairi. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam yayi yekuwan a taimaka domin yin wani aiki daga cikin ayyukan musulunci. Kowa ya je ya duba abin da yake da shi ya kawo. To dama shi Umar radiyallahu anhu abokin gasansa shine Abubakar. Ba gasa irin tamu bana cewa na fi ka kaza sai na wuce ka duba nan ba, na cewa ya zama cewa aikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce to lalle yau kam sai ya yi gasa da Abubakar radiyallahu anhu. Ya je ya lissafa abin da ya mallaka a duniya ga baki ɗaya. Ka kaddara fa, kila da abin da kake da shi savings ɗinka a banki, da gidaje da kake da su, da wasu kaddarori da kake da su, ka tsaya duka kai valuing, ka raba biyu daidai. Haka Umar radiyallahu anhu ya raba duk abin da ya mallaka ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallam rabi, ya ce ga nasa. Yana ganin cewa ya doki Abubakar radiyallahu anhu. Lokacin da Abubakar ya tafi, shi kuma gaba ɗaya abin da ya mallaka a duniya gaba ɗaya shi ya kawo ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ka bar ma iyalanka ya Abubakar? Ya ce ya bar masa Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. To tun daga nan Umar radiyallahu anhu ya gane cewa fa kai ba zai fa iya ba. Tun daga nan sai ya kwance zare, ce ba zai ƙara yin wani competition irin wannan da Abubakar ba, ya san ya fi shi. Abubakar radiyallahu anhu daga cikin falalansa, matar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha radiyallahu anha, ku duba falalanta, diyar Abubakar radiyallahu anhu. Saboda haka abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, surikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kaga falalan dai ga sunan da yawa da yawa ƙwarai da gaske. Sa'an nan Abubakar radiyallahu anhu yana daga cikin sahabbai 10 waɗanda yake a lokaci guda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su cewa Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, ya lissafa su 10 gaba ɗaya an ba su lasisin tikitin shiga aljanna. Kuma bayan da aka yi masu wannan bisharan ba abin da ya ƙara musu sai kusanci ga Allah da kuma yawan aiki na ibada. Kaga saɓaninmu wanda yake babu ma wanda ya san menene matsayinsa, amma in kaga tafka ashar da muke sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mana gafara. To su sahabbai ba haka suke ba. Lokacin da Allah ya ƙara mutum baiwa, lokacin nan yake ƙara jajircewa wajen kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka waɗannan bayan Allah, mu tsakaninmu da su a matsayinmu na mabiya sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yi masu addu'a radiyallahu anhu.
Duk lokacin da aka ambaci wani daga cikinsu, yana da haƙƙi akan mu mu ce masa me? Mu ce masa radiyallahu an. Kaga yanzu misali an zaɓi wani, ko kuma kila ba zaɓen shi aka ba, kila ciwa-ciwa yayi ya hau gwamna ko ya hau sanata ko ya kaza ko ya kaza ya kaza. Idan ka je in sanata ne baka ce mai distinguish ba, to akwai masifa. In takarda aka rubuta mai ba a ce distinguish sanata wani ba, zai jefar ya ce ba shi ake rubuta ma. In gwamna ne aka ce ba a ce His Excellency wane wane ba, shi ma ba zai. In sarki ne aka ce ba a ce His Royal Highness wane kaza kaza ba, shi ma. Amma ka duba waɗannan su kuma su nasu lambar yaban shine ana ambata wanda daga cikin suka ce mai radiyallahu an. Allah maɗaukin sarki ya da dama Allah din ya riga ya da su. Kai domin ka samu lada ne ya zama maka ibada, sai kai masu addu'an cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara yarda a gare su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da waɗannan bayi. Allah maɗaukin sarki ya ƙara masu daraja. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yin koyi da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da su a cikin gidan aljanna da falalansa. Allah maɗaukin sarki ya mana gafara. Insha Allah za a ji cikakken bayani gwargwadon yadda yanayin lokaci ya ba da dangane da wannan bawan Allah Abubakar radiyallahu anhu, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, surukinsa, abokinsa, kuma wanda ya taimaka masa ta dukkan wararen da yake buƙata. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.